عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Tela, na'am, Mana Babba, a wannan unguwa mai albarka ta Mana, domin gabatar da wa'azi ƙarƙashin ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato reshi na Sokoto South. Muna tare da babban malami, sa'annan kuma alaramma, sa'annan kuma na'ibin limamin masallacin Juma'a na Anas bin Malik na Khulafa'ur Rashidun, wanda yake unguwar Girabshi, wato Sheikh Filari Garba Alkanci, kuma wanda shine sakatare na wannan ƙungiya mai albarka reshen Sokoto ta Kudu. Malam zai muna karatu insha Allah akan abin da ya shafi adabu ta'amul ma'al fitan, wato yadda ya kamata mutum, ladubban da ya kamata a ce mutum ya riƙa ya yi tu'ammali da su a yayin da an ka shiga cikin fitintinu. Wayannan fitintinu da muke cikinsu na zamani, shin yaya za a yi musulmi ya iya rungumar su ya kuma tafi da su yadda shari'a ta tsara a tafi da su, ba tare da ya karkata ba ko kuma ya yi rauni ga harkar addininsa da kuma rayuwarsa ma ta yau da gobe? Insha Allah malam zai gabatar muna wannan, shina da mintuna 40 a cikin wannan karatu. Da fata Allah ya masa jagora, Allah ya sa ya karanta daidai, ya fassara daidai, kuma ya ba mu iko mu fahimta a cikin wannan karatu. Mallam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 9 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake yau 12 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Tela, a cikin wannan unguwa ta Mana Babba, domin gabatar da muhadara ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya bamu wannan dama Tare da 'yan uwa da muka samu hallara a wannan muhadara, Allah muke roƙo ya ba mu ikhlasi da yi don neman yardarsa. Ɗan uwa mai albarka, babban malami Malam Jamilu Abdulkadir, ya gabatar da cewa za mu yi bayani, za mu ɗan yi tsokaci akan maudu'i mai faɗi a cikin takaitaccen lokaci, shine ladubban mu'amalantar fitina. Fitina idan ta samu, ya ya kamata musulmi ya yi? Idan fitina ta zo ma, ya ya kamata ka yi? Idan ka samu kanka cikin fitina, menene musulunci ya koyar ka aikata? Shin zagin shugabanni Allah ya ce ka yi, ko tsine ma wasu albarka, ko zagin 'yan kasuwa, ko zagin jagorori? To menene Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma musulmi idan ya samu kanshi a cikin fitina? Ya ku 'yan uwa masu albarka, fitintinu suna da yawa ƙwarai da gaske, domin akwai fitinar rayuwa, akwai fitinar mutuwa, wanda ita ce fitnatul mahya wal mamat. Akwai fitnatul qabri, fitina a cikin kabari. Akwai fitnatul rajul fi ahlihi wa malihi wa waladihi. Akwai ɗan adam yana iya samun kashi cikin fitina ta jarabawa a cikin iyalansa da dukiyarsa da 'ya'yansa. Sannan akwai fitina ta bayyane, akwai fitina ta ɓoye. Shine manzon Allah sallallahu yake koyar da sahabbai su roƙi Allah daga fitina ta ɓoye da ta bayyane. Ya Allah, muna neman ka tsari daga fitina ta bayyane da ta ɓoye. Allahumma inna na'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Sannan akwai fitina ta yawan ta'addanci da kisan kai. Akwai fitina ta rarrabuwar kawuna da tarwatsewar al'umma. Akwai fitinar da Allah yake jarabtar bawa a cikin addininsa, Allah ka tsare mu. Akwai fitina ta samun malamai miyagu masu ɓatar da al'umma. Akwai fitinar shubuha, akwai fitinar shawoyi, akwai fitinar suka da jayayya da zage-zage tsakanin malamai da jagorori. Akwai fitinar makwabci, akwai fitinar shedan da rundunarsa, akwai fitinar mata, akwai fitinar dukiya. Fitintunun suna da yawa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin jarabawa. Don haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, idan aka ce fitina, me ake nufi da fitina? Malamai suka ce a asalin luga idan aka ce alfitan, jam'u fitina. Asalinta ga luga ta larabci shine al-iftila'u wal imtihanu wal ikhtibaru. Duk kusan ma'anarsu ɗaya, shine jarabta ka, a gwada ka, a jefa ka cikin wani yanayin da baka son ka afku. Kuma kamar yadda wasu malamai suke cewa ana itlaqin kalma ta fitina da shine cewa alwuqu'u fil makruh, shine dan adam ya fada cikin abun ki. Kaga duk abin da ya bakanta mare, duk abin da ka jefa kanka ciki ko ka samu kanka wanda baka jin daɗin sa, wannan ya zama fitina. Idan ka samu jarabawa ta gobara, fitina ne. Aka yi ma sata, fitina ne. Ka samu karewar tattalin arziki, fitina ne. Matarka ta zama ma matsala, fitina ne. ‘Ya'yanka suka zama ma matsala, fitina ne. ‘Yan adawa suka sa ka gaba, fitina ne. Ka rasa mulki, fitina ne. Ka samu matsala a rayuwa da mu'amala, dukkaninsu nau'uka ne na fitina. Don haka ita fitina shine faɗawar mutum a cikin abin da baya so. Ya Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Don haka ita fitina tana iya samun kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da babba da yaro, kowa na iya samun kanshi a cikin fitina. Don haka ita fitina ta zo da lafazi da yawa a cikin Alkur'ani da ma'anoni da yawa. Amma Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa fitina ta kasu kashi biyu: akwai fitina ta shubuha, akwai fitina ta shawoyi. Fitina ta shubuha ita ce mafi girma, kuma ita ce tafi hatsari. Allah ka tsare mu. Akwai fitina ta shawoyi, sabon Allah, sata, zalunci, rashin adalci da sauransu. Wannan duk fitina ne. Don haka fitina ta shubuha shine raunin basira da kaifin hankali da ƙaramcin ilimi, musamman Idan ya haɗu da mummunan zuciya da mummunan fata, ya haɗu da son zuciya, to wannan ita ce fitina babba, ita ce musiba kuma mafi girma a cikin al'amarin jarabawa. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, ita fitina babu makawa dole sai ta zo. Ita jarabawa babu makawa dole sai Allah ya jarabta mu. Shi yasa idan muka shiga cikin Alƙur'ani za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya ambaci lafuzza na fitina wurare daban-daban, kusan wuri 12 zuwa 13, inda Allah ya kawo kalma ta fitina, kuma kowace kalma da nata ma'ana, kowace da abin da take nufi. Kamar inda Allah ya faɗa ma'ana ta farko, idan Allah ya ambaci fitina tana ɗaukar ma'anar shirka da Allah, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Suratul Baqara aya ta 193, Allah yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har sai ya kasance babu sauran fitina. Ma'ana menene fitina a nan? Shine babu sauran masu shirka, masu bauta ma wani Allah. Addini ya kasance ga Allah shi kaɗaya, ya zama na an kori shirka baki ɗaya. Domin wannan yana daga cikin maƙasid na yin jihadi, domin a kawar da shirka, a tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Don haka babbar jarabawa ga al'umma shine su fada cikin shirka. Don haka wannan aya tana nuna muna ma'anar shirka, ma'anar fitina a nan shine ma'anar shirka. Allah ka tsare mu. Ma'ana ta biyu, kalmar fitina tana ba da ma'anar kafirci, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 7, yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Sai Allah ya ce fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna hadha warasikhuna fil ilmi yaquluna hadha min indillah ko warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Don haka wannan aya tana maganar ibtigha alfitina, ai tana maganar shine kafirci. Allah ka tsare mu daga kafirci. Ma'ana ta gaba ta fitina shine al-ibtila'u, jarabawa. Kamar yadda Allah ya faɗa a farkon Suratul Ankabut, Allah yana cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Wayannan kalmomin guda uku, sai Allah ya ce mutane suna tsammanin a ƙyale su babu jarabawa, babu fitina don sun yi imani. Bai yiwa don ka yi imani to lokacin neman Allah zai jarabta ka. Saboda mi? Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, kafin ku wayanda suka zo gabanin ku an jarabce su. Don haka dukkanin annabawan Allah gaba ɗaya Allah ya fi son su, sun fi daraja fiye da kowa cikin halittun Allah, amma kuma cikin jarabawa suke. Dukkanin su Allah ya jarabce su. Kowane idan ka karanta tarihin ɗaya daga cikin annabawan Allah, za ka ga irin tashi jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi. Don haka babu makawa dole ne sai jarabawa ta zo. Babu makawa dole sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo jarabawa. Sai dai jarabawan nan tana zuwa ne ta hanyoyi guda biyu. Allah na iya kawo jarabawa domin ya kankare ma bayi zunubi, ya ƙara ɗaukaka darajarsu. Kuma Allah yana iya kawo jarabawa domin ya kwaɓi mutane akan saɓon da suke yi, ko don su tuba su koma su gyara alaƙar su da Allah. Don haka a nan a waɗannan ayoyi kalmar fitina ta ba da ma'anar jarabawa. Ka samu kanka cikin fitina ta jarabawa, babu makawa kowa sai ya zama Allah ya jarabta shi. Don haka ma'ana ta gaba da kalmar fitina take ɗauka shine azaba a nan duniya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Ankabut aya ta 10, fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi. Kaga ja'ala fitnatan nasi, ai azabar a nan azabar mutane sai ya sanya fitina ce kamar azabar Allah. Don haka ma'anar fitina a nan shine azaba a nan duniya. Ma'anar fitina ta gaba shine ƙonewa da wuta. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Ma'anar fitina na gaba shine yaƙi, kisa. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, Idan kuka ji tsoron kafirai su zo su kashe ku. Don haka kalmar fitina tana ba da ma'anar kisa. Sannan ma'anar kisa na gaba shine kangewa, kamar da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 49. Allah yana cewa wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilaik, ka ji tsoron su fitine ka dangane da abun da Allah maɗaukakin sarki ya saukar zuwa gare ka. Don haka ma'ana su kangar da kai, su raba ka da abun da Allah ya saukar. Don haka wannan shi ma fitina ne, a jarabta ka ga addini, a raba ka biyayya ga sunna, wasu malamai su zo su koya ka, su aza ka ga abun da ya ci karo ga Alkur'ani, ya ci karo ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ma fitina ne, Allah ka tsare mu. Sannan fitina tana ɗaukar ma'anar ɓata, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce fa innakum ma ta'budun antum ma antum alaihi bifatinina illa man huwa salil jahim. Sannan fitina tana ɗaukar alma'azira, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul An'am aya ta 23, yake cewa thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Kaga nan ta bada ma'anar hanzari da kafa uzuri. Sannan fitina tana bada ma'anar at-taslit, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratu Yunus aya ta 85, Allah yana cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin. Don haka kalmar fitina tana ba da ma'anar kuma tana ba da ma'ana ta sabo, kamar yadda Allah yake magana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Don haka sannan kalmar fitina tana ba da ma'anar rashin lafiya, kamar yadda Allah ya faɗa yake cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Sannan fitina tana ba da ma'anar alqada, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul A'raf aya ta 155, in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. Kaga nan tana ba da ma'anar hukunci, kaddarawa idan Allah madaukakin sarki ya yanke hukunci. Sannan fitina tana ba da ma'anar al'afu, kamar yadda Allah yake faɗa an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Sannan fitina tana ba da ma'anar kora daga gari, annafi anil balad, kamar yadda Allah ya faɗa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Don haka kalmar fitina ta zo wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. To wadda an muhallin shahid ɗinmu shine idan jarabawa ta zo ma al'umma na tsadar rayuwa da matsi na tsananin talauci da rashin tattalin arziki da samun matsalolin da da ba a saba da su ba. Da za ka samu mutum yana iya ciyar da kanshi har ya ciyar da wani, amma yanzu abin ya canza. Da za ka iya samun mutum yana iya taimakon bayan Allah da yawa, amma yanzu shi kai ne yana buƙatar a taimaka masa. Da za ka ga mutum yana da harkoki ne, yana da jari ne, yana da sana'a ce, yana da 'yan buga-buga, amma yanzu kuma abubuwan sun canza, yanzu shi kai ne bai san inda zai sa kanshi ba. Don haka idan fitina ta zo ma al'umma, tsadar farashin kaya, zaluncin azzalumai masu danne mutane, masu tauye al'umma haƙƙinsu, an ka jarabce ku da irin abubuwa daban-daban na zaluncin jagorori da azzaluman shugabanni da lalacewa al'amura, to me wani irin abubuwa ya kamata mu yi, wa'anne irin hanyoyi ya kamata mu riƙe domin mu fita sannan mu samu kuɓuta a wurin Allah a ranar tashin alƙiyama. Jarabawa babu makawa za ta zo. Idan ta zo, to wa'anne ladubba ne addinin musulunci ya karantar da mu mu yi amfani da su domin mu kuɓuta? Tunda dai jarabawa babu makawa dole sai ta zo, dole sai Allah ya jarabta ka, ko a jarabta ka ga matarka, ko a jarabta ka ga 'ya'yanka, ko a jarabta ka ga dukiyarka, ko a jarabce ka da wani mugun makwabci wanda kullun son yake ya ka faɗi, kullun bai fatan ci gabanka, kullun bala'in sai ya ƙulla maka sharri, ko a jarabce ka da fitinan nan mata, ina ka fito fitina, ina za kana fitina, idan ka fito a rasa gane kanka, sai ka kama hanyar mana ana tunanin wani ina kai, ka ce wala kai ma baka san inda kai ba, saboda jarabawa da fitina. Don haka yana da kyau ya ku ƴan uwa masu albarka, ita jarabawa babu makawa dole sai Allah ya jarabta ka. Duk wanda ka gani yana da nau'i na nashi jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi.
Don haka ya kai bawan Allah, ya ke boyar Allah, ya ku al'ummar musulmi suka lalace, rayuwa ta yi tsada, to wa'anni ladubba ne addini ya koya mana? Wallahi zagi bai muna magani, cin mutunci bai muna magani, habaici, zambo, ashar bai muna magani. Abun da ke maganin kowace irin matsala shine mu koma bisa karantarwar addinin musulunci. Abun da zai muna maganin kowane irin azzalumi na shugabanni da jagorori da 'yan kasuwa, wallahi zagi bai ciki. Mu tashi mu bi abin da Allah maɗaukakin sarki ya koyar da mu, musulunci ya ba mu ƙa'idodi akan mu bi domin mu samu kuɓuta. Ya Allah, muna roƙonka tsananin rayuwa da jarabawoyin da al'ummar musulmi take ciki a wannan zamani, ya Allah muna roƙonka ka kawo mana sauƙi. Ya Allah muna roƙonka shugabanninmu, ya Allah ka shirye muna da su baki ɗaya. Ya Allah zukatansu a ƙarƙashin gudanarwar ka suke. Ya Allah ba ma musu addu'ar sharri, ba ma musu baƙar addu'a, ba ma fatan sharri ga kowa. Wannan baya cikin abin da manzon Allah ya koyar da mu, mu wa wani fatan sharri. Ya Allah muna musu fatan alkhairi, ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah ka sanya musu tausayin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah 'yan kasuwanmu muna roƙon Allah ka sanya musu tausayin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya ku bayan Allah, idan jarabawa ta zo me ya kamata mu yi? Don haka ladubba na mu'amalantar fitina idan ta zo, na farko shine, mafita ta farko shine al-ikhlas, wanda shine ta haƙiƙut tauhidi. Mu inganta tauhidinmu, mu gyara tauhidinmu, ya zamana duk ibadar da muke yi muna yin ta ne kawai don neman yardar Allah. Wannan shi zai taimaka maka kuɓuta a duniya. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga rayuwa ya zamana kana ibada, kana aikin addini, wallahi ba don Allah ba. Duk abin da za mu yi ya zamana muna yi ne don neman yardar Allah kaɗai. Idan ba ka yi aikin addini don neman yardar Allah kaɗai ba, to ka ɓata ma kanka lokaci, kuma wallahi za ka yi da na sani ranar da na sanin ba za ta yi amfani ba. Domin don me za ka yi aiki? Kila don a baka duniya ne, ba dole a baka ba. Kila don ka samu ɗaukaka ne, wa ke ba da ɗaukakar? Sai ka yi aikin da ya kamata ka yi don shi, don ya baka ɗaukaka, kuma sai ka yi aiki ba don shi ba, zai baka? Don haka aikin da za ka tsira da shi a duniya, ka tsira da shi a lahira, wallahi aikin da ka yi don neman yardar Allah kaɗai. Amma duk aikin da ɗan adam zai yi, to wallahi ba zai samu lada ba sai idan ya yi don neman yardar Allah. Don haka ikhlasinka shine ke sa ka samu lada mai daraja a wurin Allah. Amma da zaran kana ibada ba don Allah ba, to matsalar da za ka samu na farko shine yana da wahala mai yin ibada ba don Allah ba shi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka tsare mu. Ya Allah muna roƙonka, mu da ajjarirai cikin ilimi, mu da ajjarirai cikin ɗalibta, ya Allah muna roƙonka ka wanke zukatanmu da na malamanmu, ka sa mu yi aikin gadon neman yardar Allah. Ya Allah duk yadda duniya ta canza, duk yadda zamani ya canza, ya Allah kakka sa fitina a cikin yin aiki ba don Allah ba. Ya Allah kakka jarabce mu da yin ibada ba don neman yardarka ba. Ya Allah zukatanmu a ƙarƙashinka suke, ya Allah ka wanke zukatanmu da yin aiki don neman yardarka. Don haka ya ku bayan Allah, duk jarabawa da ta same ka, ka tabbatar da tauhidi, ka yarda da Allah ne ya jarabce ka. Kakka taɓa ɗaukar wai cewa kana cikin talauci wai su wani addalili, ba mai iya talauta wani, ba mai iya azurta wani. Allah shi yake ɗaukakawa, shi yake ƙasƙantawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa. Don haka ka yadda ka samu jarabawa, ka yadda da cewa Allah ne ya jarabce ka. Kakka tsaya ganin a'a su wani na, wani bai iya yi ma komi, wani bai iya cutar da kai, wani bai iya amfanar da kai, sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Don haka duk abin da ya same ka, idan ka samu ka yadda Allah ne ya baka, idan ka rasa ka yadda Allah ne bai nufi ka samu ba. Idan kana da lafiya ka yadda da Allah ne ya baka, idan baka da lafiya ka roki Allah ya baka lafiya, idan ka rasa Allah, idan ka samu Allah, ka ji daɗi Allah, ka samu jarabawa Allah. Duk abin da ya same ka, ka tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya nufa ya same ka. Domin da za a tara mutanen duniya gaba ɗaya a kansa amfanar da kai da wani abu, wala ba za su yi amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya nufa.
Don haka domin shi Allah ya riga ya rubuta duk abin da zai samun ka tun kana cikin cikin mahaifiyarka. Don haka baka iya canza kaddarar Allah. Ko ka damu, ko ka yi farin ciki, ko ka yi baƙin ciki, ko ka yi hassada, ko ka ji daɗi, baka iya canza abin da Allah ya tsara ma. Don haka abin da an naka shine ka yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya tsara ma, kuma duk abin da ya same ka da wanda zai same ka ba zai same ka ba sai da izinin Allah. Ya Allah, ka inganta mana tauhidinmu, kuma Allah ka ba mu ikhlasi a cikin dukkanin ibadar da muke gabatarwa na yau da gobe. Abu na gaba na ladubba idan jarabawa ta zo ta sami al'umma shine kamar yadda na faɗa, shine ta haƙiƙut tauhid, tabbatar da tauhidi. Kakka yadda ya zamana a cikin ibadarka akwai shirka. Kakka yadda ka yi ibadar da ana yin ta ne don Allah ka yi ta ga wani Allah. Kakka yadda tsananin talauci da rashi ya sa ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Saboda ka san al'ummar mu yanzu sai abin da Allah ya go. Yanzu akwai wanda ma in ka ce Allah ya kawo jaraba, ganin ma shi kai ma kai baka ma san abin da kake yi ba. Akwai wanda ka ganin ma akwai wani na iya talauta ka ba Allah ba. Wallahi malam, akwai wanda ke da tunanin akwai mai iya azurta ka ba Allah ba. Wannan shirka ne. Ba mai iya azurtawa sai Allah, ba mai iya talautawa sai Allah. Wannan haƙƙin Allah ne, wahdahu la sharika lahu. Mutum na son ka, bai son ka, yana da ra'ayi da kai, bai da ra'ayi da kai, bai da haƙƙi a cikin wannan, haƙƙin Allah ne. Ka yadda da wannan sai ka zauna lafiya. Amma da zarar an samu garwaye, ka fara tunanin akwai wasu na iya yi ba Allah ba, akwai wasu shehunnai ko wasu waliyai ko wasu malamai ko wasu masu dubara wayanda suna iya kawo abin da Allah bai tashi kawo ba, to daga wannan ka saki layin musulunci, ka shiga layin shirka. Allah ka tsare mu. Don haka allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, sannan ba su cakuɗa, ba su garwaya, ba su haɗa imanin su da zalunci babba ba, shine shirka. To wayanda su ne da aminci kuma su ne shiryayyu, Allah ka sanya mu a ciki. Yanzu na gani a social media an nuno wani yana roƙon wani waliyi, yana kalmomi na shirka, yana shehu kai ka bamu, kuma ka saba yi muna, kuma mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Tsakaninku da Allah, wanda a kabari yana ji? Wanda a kabari ko kai ne yana iya amfanarwa? Amma wai shirka a cikin wannan zamanin kuma har yanzu ana yin ta. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo rashin aminci a Najeriya. Wannan yana daga cikin abin da ya kawo rashin aminci a wannan zamani, saboda shirka ta yi yawa. Da zaran al'umma ya zamana suna shirka da Allah, to babu batun a zauna lafiya, wallahi ba za a taɓa zama lafiya ba. Ana samun zaman lafiya da aminci ne idan ana ba Allah haƙƙinsa. Amma da zaran ana shirka da Allah, ana tsafe-tsafe, ana tsibbu, ana bori, ana bokanci, to la ba za a zauna lafiya ba. Don haka ya ku bayan Allah, zaman mu lafiya shine mu zama muna tauhidi, mu inganta tauhidin mu. Domin me? Duk lokacin da mun ka tabbatar da tauhidi, to wallahi shine babban sababi na hita daga cikin fitina. Shine babban sababi na hita daga cikin fitina. Kamar yadda shirka ita ce sababin fadawa cikin fitina, kuma shirka ita ce ke kawo rashin aminci da zaman lafiya. Domin shirka tana tafiyar da aminci gaba ɗaya, tana tafiyar da zaman lafiya. Tauhidi shi yake kawo aminci, shi yake kawo zaman lafiya. Amma da zarar shirka ta zo, to la ba za a sake zaman lafiya ba. Don haka Allah ya faɗa mana cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ya ce da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirce ma Allah. Saboda mi? Saboda shirkar da suka yi da Allah ga abin da Allah bai saukar da hujja akan shi ba. Don haka idan ana son a zauna lafiya, a samu 'yan bandit sun ƙare, 'yan kwanta-kwanta sun ƙare, 'yan tashi-tashi sun ƙare, to.
Wallahi sai an tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Amma wallahi matuƙar ana shirka, matuƙar ana sabon Allah, matuƙar ana ɗaukar haƙƙin Allah ana ba wasu Allah, wasu bayan Allah, to wallahi ba za a taɓa zama cikin zaman lafiya ba. Don haka ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin abin da ya jefa Najeriya da al'ummar Najeriya cikin fitina akwai shirka. Don haka mushrikai su tuba, kowa ya koma ma Allah, ya zamana an tabbata an gyara tauhidi. Yanzu tauhidi khalisi ya gagari al'umma, khalisin tauhidi ya gagari al'umma. Ba mai yi sai Allah, ba mai saukar da ruwa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Wallahi akwai wanda bai yarda da wannan ba. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Don haka ya ku bayan Allah, idan fitina ta zo, daga cikin ladubban da ke sa a fita shine a kadaita Allah da bauta. Shi yasa tun daga iyayenmu da malamanmu, kakanninmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, idan suka zo geyin tauhidi ba a daga kafa, nan ba a compromise, saboda da an mutu da shirka ba a shiga aljanna. Gara a gaya ma tun nan sunan ka mushriki, ka tuba ka koma ma Allah, yahi da sai an zo ka ganka wuta ka dawo kana da na sani, ko bai ba? Don haka ya ku yan uwa, tauhidinka idan ya samu matsala, babu ka babu aminci duniya da lahira. Da zarar shirka ta shiga cikin aikinka, ta ruguza shi. Da zarar shirka ta shiga cikin al'amarinka, al'amarinka ya lalace. Don haka ya ku bayan Allah, tauhidi shine number one. Allah sai da ya jero annabawa guda 18, da ya jero su gaba ɗai da matsayinsu da martabarsu, Allah ya ce da za a ƙaddarta su yi shirka gaba ɗaya, da Allah ya ruguza aikinsu. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Allah ya ce wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinina. Allah ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Allah ya ce kullum minas salihina. Allah ya ce wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta. Allah ya ce wa kullum faddalna alal alamina. Allah ya ce wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna. Dukkanin annabawan ga guda 18, Allah ya ce da a kaddarta za su yi shirka, Allah ya ce gaba ɗaya wallahi da zo ruguza aikinsu. Me kake tunani da ka taho kai a Najeriya? Me kake tunani kai da Allah ya kawo ƙarshen zamani? Idan dai Allah zai ce wa 'yan annabawa masu daraja, idan Allah ya a kaddarta za su yi shirka, Allah ya ce zai ruguza aikinsu, waye saura? Don haka ya ku 'yan uwa masu albarka, wallahi shirka bala'i ce. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi wala qad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ka tsare mu daga bala'in shirka. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka ya kai annabi mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda duk suka zo na annabawa gabaninka, a ƙaddarta za ka yi shirka, annabi wallahi ba zai yi shirka ba, da mu ake wallahi. A ƙaddarta za ka yi shirka a cikin ibadarka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, wallahi da aikinka gaba ɗaya zai ruguze, in ji Allah. Gaba ɗaya Allah zai ruguza aikinka. Sannan wala takunanna minal khasirin, wallahi za ka kasance cikin hasararru, za ka shiga wuta. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku bayan Allah, idan muna son zaman lafiya to mu zama masu tauhidi, mu tabbatar da tauhidi. Ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a neman arziki ga kowa sai Allah, ba a neman yayewar damuwa da bakin ciki da talauci sai a wurin Allah. Ba mai yi sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai iya za ka zamo sai Allah, ba mai iya yaye damuwa da bakin ciki kowace iri na in ba Allah ba. Mu dawo mu tabbatar da tauhidi, sannan za mu zama lafiya. Amma da zaran ba mu tabbatar da tauhidi ba, to wallahi duk abin da za mu yi ba za mu zauna lafiya ba. Ya Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi na gaskiya. Abu na gaba, idan fitina ta zo, daga cikin ladubba shine al-imanu bil qadari, kai imani da kaddara. To nan na Bahaushe ke samun matsala. Dama rukunin imani guda nawa ne? Guda shida ko? Imani da Allah ko? Imani da manzannin Allah, Imani da littafan Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da ranar tashin alkiyama ko? Sannan imani da ƙaddara ta alkhairi. To mafi yawa nan ne Bahaushe yake samun matsala, wurin imani da ƙaddara. Shi ƙaddara idan ta same shi, in dai ta jin daɗi, musibatin illa bi iznillahi, ba wata musiba da za ta same ka ko ta sami al'umma, wallahi ba za ta same ka ba sai da izinin Allah. Jarabawa nan da kaga kayi, wallahi Allah ya sani, kuma ba don bai son ka ba ne, jarabawa ce. Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya miƙa wuya ga Allah, ya yi imani, ya yarda da cewa musibar ta same shi ne Allah ne ya nufi ta same shi, Allah ya ce ya hadi qalbahu, Allah zai shirye da zuciyarsa. Ya Allah ka ba mu ikon imani na gaskiya. Don haka ka yadda da Allah, ka yadda duk jarabawar da ta same ka, ka sani daga Allah ne. Don haka shi mai imani ya sani cewa ba abin da zai samun shi wallahi sai abin da Allah ya nufi ya same shi. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani, ka gaya ma duk maƙiyanka cewa ba abun da zai samun ka sai abun da Allah ya kaddarce ya same ka. Don haka ba abun da zai samun ɗan adam wallahi sai abun da Allah ya nufi ya same shi, domin Allah shine maulanmu, shine majibincinmu. Sannan mai imani ya san cewa dukkan al'amari al'amarin Allah ne. Dukkanin al'amari a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Sannan mulkin komi a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Don haka shi Allah duk abin da ya ga dama shi yake kasancewa, kuma abin da Allah bai ga dama ba wallahi ba zai kasance ba. Ba mai iya canza hukuncin Allah, ba mai iya juya hukuncin Allah. Sannan ba wata fitina, ba wani jarabawa da za ta sami ɗan adam face Allah maɗaukakin sarki sai ya ga damar hakan nan ta faru sannan zai faruwa. Duk abin da kaga ya same ka, to la ya same ka ne bisa ƙaddarawar Allah. Ma asaba min musibatin illa fi kitabin min qabli mi an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Saboda mi Allah ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Duk abin da kaga ya same ka na jarabawa ko na jin daɗi, to Allah ya riga ya rubuta shi ne, yana nan rubuce tun gabanin a halicci sama da ƙasa. Kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah ya ce domin mi? Domin kada idan jarabawa ta zo ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Sannan kada ka yi alfahari don Allah ya baka nasara, ya baka ɗaukaka, haka Allah ya ga dama. Don haka ya ku bayan Allah, idan jarabawa ta zo, daga cikin ladubba shine mu yi imani da ƙaddara cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya nufi wannan al'amarin ya same mu. Abu na gaba idan jarabawa ta zo shine ya ku bayan Allah, daga cikin abin da ke fitar da mutane daga cikin musiba shine ka ja baki ka yi shiru ga abin da baka sani ba. Kakka jefa kanka cikin abin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da baka sani ba na addini ka ja baki, saboda fitintunu suna iya zuwa ta ko ina. Wayanga su ce kaza, wayanga su ce kaza, ko ba haka ba? Kai ba malami hake ba, sai ka ja baki ka yi shiru. Amma kowa malami ne a ɓangaren addini. Wannan yana daga cikin abin da ke sa al'umma muna ƙara jefa kansu cikin fitina. Ka bar malamai da harkar specialized ɗinsu, a harkar profession ɗinsu. Ba mai karambani a harkar likitanci, ko ba haka ba? Don ba za ka yadda kahinta ya zo ya ma allura ba, ko kana yadda? Ai ya iya buga kusa, da buga kusa da iya da allura wani ya wuya. Amma ai baka yadda. To me yasa ba za a bar malamai da kayansu ba? Don haka yana da kyau mu sani ya ku bayan Allah, daga cikin abin da zai zaunar da mu lafiya idan fitintunu sun zo shine mu kama bakinmu ga abin da bai shafe mu ba. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na ƙarshe shine mu dage wurin neman ilimin addini, al-iqbalu ala talabil ilm, domin neman ilimin addini yana daga cikin sababin da ke sa ɗan adam ya fita fitina. Domin idan kana da ilimi, to duk abin da ya zo na addini ba ruwanka, kana da ilimi ka san abin da Allah ya umarce ka kai. Amma ka zauna baka karatu, baka zuwa makaranta, baka ziyartar malamai, to ya za a yi ka zauna lafiya? Ai dole kullum cikin rudani kake, dole ka kasance kullum cikin fitina. Wayan ga su ce kaza ka yi can, gobe ka ji bai dace ba ka dawo nan, saboda baka karatu.
Don haka daga cikin abin da ke ƙara jefa al'umma cikin fitina shine rashin neman ilimin addini. Ya Allah, ka sanya ma ilimin mu albarka. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah ya ba mu ladarsa ya amfanar da mu. Muna cikin karatu mun samu halartar shugaban wannan ƙungiya a Sheikh Imam Malam Murtala Hanafi, wanda ya kawo mana ziyara. Wannan shine shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa na Sokoto South, babban malami ne, wala nuzaki alallahi ahadan. Malam, muna godiya da karamci, Allah ya ƙara mu rayuwarka da tamu albarka. Wannan aiki da kuke jagorantar mu, muna roƙon Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsiran mu da shigan mu aljanna baki ɗaya. Muna roƙon Allah gaba ɗaya wannan ƙungiya tamu tun daga mataki na ƙasa har zuwa na ƙasa gaba ɗaya na ko'ina, Allah ka ƙara mu wannan ƙungiya tamu albarka. Allah ya ƙara ma jagororinta na ƙasa da na jiha da na local government gaba ɗaya na jihohin Najeriya baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka. Muna fatan alkhairi ga shugabanninmu na ko'ina, tun daga shugabanmu na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau da sakatarensa Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da sauran mukarrabansa. Kuma muna godiya, muna ƙara addu'a ga shugabanninmu na
Babu shakka wannan karatu an yi shi daidai lokacin da ya kamata, saboda mutane suna cikin fitintinu na zamani ga sunan kala-kala daban-daban, jarabawa ta shigo mutane ko ina. Kuma wannan abin da kuka ji na imani da kaddara wanda malam ya kawo mana shi, in abu ya same ka yi haƙuri ka san cewa Allah ya turo shi. To akwai waɗanda wallahi sun faɗi wannan jarabawa. Yanayin da sun ka saba ciki yanzu da canji ya zo, ba su rungume shi suka yi haƙuri da wannan canji ba, sai zan cewa ba su ci wannan jarabawa da Allah maɗaukin sarki ya turo ba. Kowa ya san yanayin da ake cikin tsananin rayuwa yanzu, kowa kuma haƙuri yake yi. Zan ba da misali ɗaya, daga bisani zan ba shugaban wannan tafiya tamu ya yi ta'aliki akan wannan karatu da aka yi. Wani bawan Allah a cikin gari ya kai shekara 60, mata ta yi ta kai shekara 50 in ma bata fi ba. Aka zo wannan juyin juya hali da aka shiga, sai ya zancewa komi ya dagule. Sai ce matar, wallahi shi yanzu bai samun abin da yaka iya riƙe kai ne shi riƙe ta, sannan shi riƙe ta ba tare da abinci ba, shi na ganin cewa to ya shiga haƙƙinta, don haka don Allah ta yi haƙuri zai sauwaƙe mata ta yadda. Wannan baiwar Allah ta ce a'a, ita dai abin take buƙata, duk abin da Allah ya hore mishi komi kankanta tana iya ci gaba da zama tare da shi. Don yanzu ai yanzu an kai gargara, wanda ya ƙetare shekara 60 yar ta wuce 50, ai yanzu abin da kuke buƙata kawai Allah shi ɗauke ku kuna matsayin ma'aurata, rayuwar nan ta aure ku samu ladarta. Ƙarshe dai ya nuna cewa shi haka bai yi mai ba. Da abin ya kawo gare mu sai muka ga shin ya za a yi wa'annan bayan Allah mu ga cewa ba su rabu ba. Sai muka bincike ita matar wace irin sana'a take iya riƙawa. Ta ce akwai sana'a kaza da sana'a kaza wadda in ta riƙa lalle ana yi kuma ana samu kuma za ta iya riƙe kanta. Wannan wato an kawo gaɓar da ban taɓa son wannan magana ta hita ba, amma dole za ta hita yau, saboda ku gano abin da ake ciki na yanayin rayuwa da in baka yi haƙuri ba to fa jarabawa ce da Allah ya turo, in ba mai ƙarfin imani ba za ka ci ba. Muka je muka yi magana da wannan mai gida akan cewa za mu tallafa ma ita wannan baiwar Allah, mu ba ta abin da zai iya riƙe ta, kuma haka aka yi. Muka ba ta abin da za ta iya riƙawa ta yi sana'a, kuma aka fara sana'a lafiya lau. Sannan mutane suna da zaran ta yi sana'ar an sai suwa, ba Allah ya shiga cikin abin ba. Ko muka sake sayan abinci muka ba ta don kai ya zan an taɓa wa'yancan kuɗi na sana'a sun lalace. Da haka yanzu tana yin abinci ta dafa har da shi mai gidan, an ka ce albarkacin kaza. Wallahi mutumin nan da Allah ya riga ya ƙaddari dai an zo ƙarshen abin, sai ce ai shi gare shi komawa baya ne a ce ya kasa riƙe gidan shi, sai mata shi ta yi wani abu ta dafa abinci su ci tare. Ƙarshe dai auren nan bai yi ba. Ta kira mu ta ce to ga abin da ya wakana, ya ba da takarda, don haka tana godiya ga abin da aka yi. Wannan bai ci jarabawa ba.
Duk yadda hali ya zo maka, matsayinka na musulmi, ya haƙuri ka riƙe. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko mu yi haƙuri akan fitintunan da ake ciki. Insha Allah za mu ba su mintuna 15 ga shugaban wannan tafiya tamu, wanda shine shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɓangaren abin da ya shafi wato Sokoto South, yayi ta'aliki ko kuma ya tofa mana albarkacin bakinsa a cikin wannan, insha Allah ta'ala. Shugaba, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'ar musulmi da muka haɗu a cikin wannan a masallaci mai albarka na unguwar Mana, Mana Babba, a cikin birnin Sokoto, ina muku sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malaman da suka gabatar da wannan nasiha, musamman na farko alaramma, kuma a Sheikh Sabon Liman, a Sheikh Philip Rigarba, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Suna ta ambatar shugaba na Sokoto South, wannan kalma sabuwa ce, sai ku yi haƙuri, wani nauyi ne aka ɗora min, ba ni na cancanta a azama wannan nauyi ba, ƙaddarori ne daga cikin ƙaddarorin Allah suka hormin. Da haka ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa muna, ya taimake mu akan wannan aiki, kuma ya sa shi cikin kyawawan ayyukanmu na alkhairi. Duk abin da ya kamata a yi magana akan wannan babi na jarabawoyi da bawa zai samu ga rayuwar shi, kuma da hanyoyin magance su, a Sheikh Philip Garba ya yi bakin ƙoƙari ya isa muna da saƙo. Ɗan abin da zan ƙarawa, kusan in ce cikin bayanin da ya yi ne zan ƙara tunatar da mu, saboda koyaushe tunatarwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tana amfanin mumini, sai ta gyara mishi zuciyar shi, ta ƙarfafa shi wajen yin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina so in waiwaya da mu zuwa wata babbar ƙadiyya wadda ya yi magana a kanta, ita ce shirka. Mutuna Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, da ya aiko shi da manzanci, ya aiko shi da shekara Madina, ya je hijira zuwa Madina, sauran hukunce-hukunce na ibada can a Madina suka sauka. To kaga wannan yana ƙara nuna muna abinda Allah subhanahu ta'ala ke son hankaltar da mu, abun lura ne gare mu. Maganar shirka tana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya taimaki rayuwar shi, ya zama cikin zuciyar shi bai da sha'awar shirka, bai da ra'ayinta, bai son ta kusance shi, to babu shakka Allah ya yi mai babban rabo, sai ya gode ma Allah. Saboda mi? Allah subhanahu wata'ala yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina Min qablika la in ashrakta la habatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ayat da malam ya kawo muna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matsayinsa a wurin Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ya kira shi wa innaka la ala khulqin azim, ya kira shi yana da kyawawan ɗabi'u wanda Allah subhanahu wataala ya yaba da su, amma shine yake ce ma in yayi shirka Allah zai ruguza aikinsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana faɗa muna cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah yana gafarta ma duk wani zunubi da mutum yayi in Allah subhanahu wata'ala ya so ya saka cikin mashi'arsa. Misali, mutum ya mutu yana ƙarya ko yana wani aiki na asha wanda mutane suna ganin cewa aiki ne na asha, to in dai ba shirka yake yi ba, in Allah ya ga dama yana iya sa shi aljanna cikin rahamarsa duk zunubinsa, amma ban da shirka. Allah ya ce la yaghfiru an yushraka bih, shi kan bai gafarta ma a yi shirka da shi. Me yasa mutanen mu suke yin shirka? Abubuwa guda biyu ne. Da yawa suna faɗin su da Hausa, wani ma bai san me suke nihi ba. Abin da yasa ake yin shirka abu biyu ne. Na farko, ko jalabi ko dafa'i. Za ka ji suna faɗin dafa'i ko a ce jalabi ko? Jalabi shine ya jawo alkhairi zuwa gare shi, an gane ko? Dafa'i ko ya tunkuɗe sharri da gare shi. Don haka zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu wani da ake ce ma malami ya yi mai wani surkulle saboda yana so ya zama kansila, ko yana so ya zama ciyaman na local government, ko yana so a yi mai kujerar kwamishina, ko yana son wance ɗiyar ne ita ya aure ta, ko ta halin kaka a juyan mai da hankalinta ya zama tana so ne, don ya samu ya kai ga wannan me ake cewa dukiyar da aka gidan, ya zama ya shiga cima cikin zuri'ar wane yana da ɗiya da shi. Ko kuma haka ɗai saboda ana son ta tana da kyau, yana son ta, sai ya yi ƙoƙari ya sa wani malami ya mai, an gane ko? A sa a jawo mai ita ya zama tana son shi. To za ka isko wasu suna yin haka ne don wani kasuwancinsu ya samu buɗi, sai su yi mi, sai su sa a yi musu wani surkulle, ko su su yi, yana jin cewa inda yana tare da wannan surkullen a cikin shagon shi ko a cikin gidan shi ko a tare da shi, to yana da tabbacin zai samu nasara ga duk abin da ya samu gaba. Wannan ita ce shirka. Yana ganin cewa wannan abun da ya dogara gare shi da aka bashi, to in dai akwai shi, shi matsala ta ƙare mai. In mace ce talaka a cikin tsorayenta ko abun da ya kama da haka, in dai akwai wannan abun tare da shi, to shi kenan magana ta ƙare. Kai za ka gama hatta da ɗan kokowa, ɗan dambe ko, shi ma sai ya laƙa wa'annan duk su jawo mai nasara, ya lallaka irin karhuna da mai da sauransu duka don su jawo mai nasara. Wannan shine jalabi, jawo alkhairi zuwa gare shi. In dai akwai wannan abun, ya yi imani da in akwai su, to shikenan babu wani abu da zai same shi. Don mi? Don wannan malamin ya waɗa mai in dai yana tare da abu kaza bai samun matsala. Shine jalabi. To wa'annan sun saba ma umarnin Allah subhanahu wataala. Tun yaro yana ƙarami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas yana tare kaza, ba za su iya ba wallahi, in ji Allah, sai mi? Sai in Allah subhanahu wataala ya hukunci wannan abun zai same ka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibnu Abbas. Wannan matashiya ce gare mu, kuma hannunka mai sanda ne gare mu. Shi kuma dafa'i mahi yawa shi an kahi dan kariya, mutum ya kare wane yana shirin yi mai mugunta, yana ganin alama dan uwa ne, amma yana can yana kulla mai sheri, don haka shi ma bari ya biɗi wani, shi ma ya bi ya samu ya yi kariya ga duk abin da ya halbo ba zai same shi ba.
Shi ma a bashi wani abu ya laƙa ko ya sa ga gidan shi ko abin da ya kama da haka, hatta da ma ta ɓarawo. To duk irin wa'annan su ne ake ce madafa'i. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya magance muna wannan a cikin Alƙur'ani. In kana son dafa'i, koma a cikin Alƙur'ani. Sanadiyar ya saukar da ƙula'uzzai kenan, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Riƙe suka yi ta karantawa. Ayatul kursiyu ɗin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, muka samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata rana an ba da kulawa ta me ake ce masa, store na abinci. Shaidan ya zo yana ta barazanar ɗiba. Abu Huraira wanda aka ba kulawa da wannan ya riƙe shi, ƙarshe ya ce mishi, zan gwaɗa ma wani abu. Jiya da ya kamin hankuri, yau shekaran jiya kamin hankuri, yau kuma ka ce sai ka kai ni ga manzon Allah, amma don Allah ka yi hankuri, zan faɗa ma wani abu. Menene? Ayatul kursiyu, duk wanda ya riƙe ta, shaidani ba zai cutar da shi ba. Sai sake shi, yana saki ne je faɗa manzo Allah. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, ya waɗi gaskiya amma huwa maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. To ayatul kursiyu duk wanda ya riƙe ta, duk abun da ake jiwa ka da shi, da yadda Allah, Allah subhanahu wataala zai kaɓe shi, ba zai siya mika ba. Duk wanda ya kiyaye la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100 da safe ya karanta ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abun da zai same shi na cutarwa, Allah ma zai daga darajarsa. Duk wanda ya tunkaro shi da cutarwa, wallahi ba zai iya ba. Haka idan za ka kwanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta kula zai ya shafe jikin shi, duk wani abu da za a halbo ma cikin dare, wallahi ba zai same ka ba. Duk wanda zai cutar da kai, wallahi ba zai iya ba. Da sauran addu'o'i suna nan a cikin littattafai, musamman irin Hisnul Muslim da sauran littattafan da suka tattara hadisai ingantacci na addu'o'i da zaka kiyaye. Duk yayi ma wannan tarkace da zaka tara ka ji cewa in kana riƙe da wannan ba za a cutar da kai ba. Domin mi? Wa'annan saƙo ne daga Allah, mala'iku ne za su baka kariya, wa'inda mala'ikun nan shaidanu suna jin matuƙar tsoronsu. Duk shaidani, duk abin da yake ji na ta shaƙiyanci, ko abin da yake ji na ta'addanci, ko abin da yake ji na duk abin da yake ji na tsananin, wato me ake ce masa, abin fajirci, to da zarar ya ga aljani, da zarar ya gami ya ga mala'ika, wallahi yana jin tsoro. Su ne Allah subhanahu ta'ala ya sanya suna kiyaye sama, kuma suna halbo su da bi da wa'annan kibar din, an gane ko? Illa manistara kasam ko Allah subhanahu wataala ke cewa wa'anda suke tahiya don su jiyo sirrin da ake yi a sama, sai Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku su halbo su. To wa'annan mala'iku da shaidannu suke jin tsoro, da zaran ka samu kare Allah subhanahu wataala zai sa koyaushe su zama tare da kai, suna kare ka, wani shaidani ba zai iya tunkaro ka ba. Daka yan uwa, mu nisanci shirka mu gama lahiya, mu nisanci shirka. Duk wanda ke son ya haɗu da Allah yana farin ciki, to ya riƙe Allah subhanahu wataala, ya riƙe addu'o'in da manzo Allah ya koya muna, kuma ya imani da su, ya yi yaƙini da su, ba abin da zai cutar da shi har abada insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.